Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu. Secondary School kashi na 3. Kin ga malama, yanzu duniya ta samu ci gaba. Ko da kin rasa budurcinki sai ki je a miki ɗinki, ba shi kenan an wuce gurin ba? Sannan maganar datti, wace idan za ta yi period take fama da ciwon mara? To bari ki gani, idan za ki wannan watan, ba ruwanki da wannan wahalar ta ciwo, ƙalau za ki ki gama. Idan za ki wuce mu je mu tafi ko ba shi ya nemi wata. Abin da ga matan nan da suke neman mazan da za su ci su, su biya su ma sun rasa, sai ki dan kin samu a cikin sauƙi. A haka dai Jamsi ta ja ra'ayinta suka tafi ba tare da zuciyarta tana so ba. Sa'an na gani an fito daga wanka sai wani ji ake da babies saboda an kwashe wa yara ƙanana ruwan daɗinsu. Gaskiya baby kin yi daɗi yau sosai. Kin ji yadda na ji kuwa kamar zan bar duniya saboda daɗinki. Dariya Jidda ta sa tana rufe fuskarta da tafin hannunta. Me kuma na jin kunya, ai mun zama ɗaya kuma fa gaskiya ba isa ta kika yi ba. Kawai dai zan haƙura ne saboda magariba ta kusa. Mu je ma na kai ku gida. Dole na shirya mana fitar da za mu kwana muna cin juna ko? Kai kawai Jidda ta ɗaga mata. Falo suka fito bayan sun sa kaya, a nan suka samu su Zi da mominta sai mulmula mata nono take, ita kuma Zi ta yi lamo ana jin daɗi sai limshe ido take faman yi. Ku tashi mu tafi ko ba ku gama ba ne ayu? Anti ta faɗa tana musu dariya. Ai gwara mu a kanki, ina jin ki fa har a toilet kina cewa ta yi miki goho don jaraba. To ina ruwanku sa'idawa kawai. Haka dai suka yi ta hira cikin raha har suka ƙarasa unguwar Sizi suna yin fakin. Suka runguma juna suka fara tsotse-tsotse kamar mayu. Aƙalla sun yi kusan minti 10 sannan suka fito suka shiga cikin gida. Sosai iyayen suka nuna jin daɗin ta kawo su gida da kanta, sannan suka tambaye ta mai jiki ta ce da sauƙi. Tashi tai suka fito wajen Hajiya Turai, su Jidda ji suka yi kamar su bi su. Suwaiba ni kan sai nake ganin kamar ɗabi'ar su Zainab ta fara canzawa. Kamar yara ba ban gane ba, wani abin kika gani? A'a wallahi kawai dai sai nake ganin canze-canze daga wajensu. Saboda yanzu idan kin lura sun daina shiga kowane gida a unguwar nan. Kullum suna tare, sannan na lura akwai matar da take kawo su gida a mota. Duk sanda suka dawo sai sun daɗe a cikin motar kafin su fito. Haka ma idan za su raka ta ta tafi sai sun shiga motar kamar wasu saurayi da budurwa. Dakata Talatu, zargin 'ya'yanmu kike kenan ko me? Ban gane ba. Haba dai Suwaiba, wace irin zargi? Kawai dai an ce idan ka ga naka yana shirin bin wata hanya da bata dace ba sai ka taro shi. To ni bana son irin haka gaskiya. Wannan ai zargi ne kawai, ko ma na ce sharri kike neman yi musu. Haba dai Suwaiba, su ma fa kamar 'ya'yana ne, yadda zan yi wa Rabi faɗa idan ta yi ba daidai ba, su ma haka zan yi musu. I dai gaskiya bana son irin haka. To wai ma ya aka kika san suna daɗewa a mota? Laɓa kike musu kenan duk sanda kika ji alamar mota ta tsaya ko? To ni dai bana son irin wannan. Daga haka Umma Jidda ta tashi ta fice daga gidan ba tare da an yi mata kitson da ta je a yi mata ba. A'a Umman Jidda, ba dai har an gama kitson ba, wallahi kun yi sauri sosai yau. Ina aka kitson? Na je tana min wasu maganganun banza da wofi. Kamar ya ban gane ba, wani abun ne ya faru kuma? Ke dai bari, wai yaran nan ne su Jidda. Tsaf Umman Jidda ta ba wa Momin Zi labarin duk yadda suka yi da Talatu. Sosai Maman Zi ta nuna ɓacin ranta akan maganar Talatu. Wai ko Indo ba za ki fito ki tafi kai niƙan nan ba ko sai rana ta fito ki ishi mutane da rakin tsiya? Gani nan fitowa inna, kwalliya nake. Fitowa ta yi fuskar ta ci uwar hoda kamar mai shirin zuwa tashi. Yauwa kin ga inna, na yi kwalliya, na yi kyau ko? Kawo kuɗin niƙan. Ki yi wa Allah Indo kar ki daɗe kin ji yarinyar kirki, maza ki dawo a ɗora abinci kar malam ya dawo ban gama ba. To inna, amma ki bani 20 zan sayi goruba a hanya yadda zan fi sauri. Ki ɗauka amma kar ki tsaya kula maza kin ji ko? To inna, daga haka ta yi waje abinta. Kin ga wannan ki dinga sha kar ki samu ciki. Ni kam gaskiya Jamsi ina jin tsoro wallahi. Yanzu kin ga na rasa budurci na ba tare da aure ba. Sannan akwai barazanar iya samun ciki a koyaushe. Gaskiya Jamsi ina jin tsoro sosai. Kin ga madam, kar ki zama 'yar ƙauye mana, sai ka ce ba wayayya ba. Duk wadda kika ga ta samu ciki to ita ta so. Yanzu dai ki dinga shan maganin nan shi kenan ba za ki samu ciki ba. Maganar budurci kuma idan za ki aure ba sai ki je asibiti a yi miki ɗinki ba.
Tom shi kenan Jamsi, amma shi wannan maganin ba shi da wata matsala saboda kar nan gaba ya haifar min da wata matsala? Ba shi da wata matsala malama, ni shekara nawa ina amfani da shi. Kuma duk sanda kika yi wata baki sha ba za ki ga period ɗinki ya dawo normal. Shi kenan zan dinga sha, amma ba zan bari kullum ya dinga shiga ta ba saboda kar ya tsufar da ni. Ke kuma kika sani ga ki kamar wayayya amma sai abin haushin tsiya. Watan yarinyar nan kullum ƙara girma take, ji yadda mazaunanta suke ƙara girma abin sha'awa. Kai sauri ka gama min niƙan, inna ta ce kar na daɗe abinci za ta ɗora kar babana ya dawo bata gama ba. To 'yar gidan inna, amma fa kwalliyar nan ta yi miki kyau sosai. Gashi kin ƙara girma sosai, 'ya'yan mangwaron duk sun nuna sha kawai kike buƙata. A ina mangwaron suke ban gani ba? Kina son gani ne? Eh ina so, shikenan. Idan kin kuma dawowa zan nuna miki har da ayaba ma. To kuma wallahi idan ka nuna min ayabar sai na ci, ina son ta sosai. Daga haka ta ɗau niƙan ta nufi gida. Yau dai tana shiga gidan ta fara jiyo nishin su tun daga tsakar gidan. Niƙan ta ajiye tana faman ƙunƙuni. Yanzu za su sa maran mutane ta fara ciwo. Kullum su yi ta abu ɗaya ko gajiya ba sa yi. Zuwa ta yi ta laɓe tana leƙen su ta taga, burar babanta ta gani a cikin bakin inna sai tsotsa take kamar ta samu alewa. Shi kuma sai nishi yake faman yi. Wash, mai daɗi. Ci gaba, kar ki bari daɗi sosai. Wash Allah daɗi. Tashi ta ta hau kansa ta saita burar zuwa durinta, aikuwa ta shige da sauri ta tare suka saki nishin daɗi. Wash! Sukuwa inna ta fara a kan shi kamar ba gobe, gaba ɗaya sun rikice saboda daɗi, nishi kawai suke da surutai marasa kan gado. Hannu Indo ta tura cikin gindinta tana ta faman ƙwaƙulewa. Gaba ɗaya ruwa ya taru sosai, nishi take ita ma gaba ɗaya idonta ya canza kala. Sa ga su nan wanda ka ce a rubuta ma noise maker. Karɓa Bash yana kiransu ɗaya bayan ɗaya. Jamila Yakubu, Rufai da Habib. Watakan ku kullum sai an samu sunanku a ciki ko? Kun fi kowa surutu. Ku biyo ni ofis. Ku kuma sauran ku koma, sun fanshe ku tunda sun fi kowa surutu. Cikin ofis ɗinsu suka shiga, Kebi na zaune yana makin wani assignment na NGS1, ɗagowa yana kallon su kafin ya ce, "Lafiya Bash, me ya faru?" "Me ya faru kuwa? Ka dai san sun fi kowa surutu a ajinsu, shine na taho da sunan su karɓi hukuncin su kawai. Amma ai mun yi da kai, sai nan da kwana 3 za mu kuma neman su saboda a bar su su huta. To ai yanzu ma ba cin su za mu yi ba sosai. Kawai dai za mu kashe ƙishirwa ne, kuma su ma da alama suna da buƙata ko babies?" Da sauri Jamsi ta ɗaga kai don ita bata ƙi kullum a ci ta ba. Shiga suka yi suka zauna ciki, shi kuma ya rufe ƙofar yadda ba damar mutum ya shiga, har sai dai idan su suka buɗe. Dama kuma ta waje ba a iya ganin na ciki. Nan da nan Jamsi da Bash suka faɗa tekun daɗi. Shauƙi sosai da sosai suke romancing ɗin junansu cike da nuna alamar a buƙace suke. Kebi ne ya matso kusa da Rufi, "Mu je ko kin tsaya kina kallon su? Wai sai yaushe zaki saki jikinki a harkan nan ne? Kwata-kwata Jamsi ta fi ki alamar wayewa, kullum ke kamar a tsorace kike. Sai idan harka ta yi nisa sannan zaki saki jiki." Duk wannan maganar da Kebi yake hannunsa na cikin rigarta, kowa dai ya san yunifom yadda suke rigunansu ba sa matsewa sosai. Ko dai akwai abin da kike tsoro ne ko kuma ba kya jin daɗi ne? A'a sa, ba haka ba ne, ina jin daɗi sosai. To amma me yasa ba kya iya sakin jikinki kamar yadda Jamsi take yi? Kin ga yanzu ma ita ta fara kai mai kiss, amma ke gaba ɗaya sai dai ki tsaya waje ɗaya kawai kullum. Zan daina nema. Ok, to yanzu ba ni abin daɗi. Na shanunta da ta san yana masifar ɗaukar mai hankali ta kai bakinsa. Ai kuwa da sauri ya kama ya fara tsotsa yana mulmula mata shi. Gaba ɗaya su Jamsi sun manta inda kansu yake. Don zuwa yanzu gaba ɗaya sun cire kayan jikinsu, harka ta yi nisa daga cewa romance kawai za a yi. Nishi kawai suke gaba ɗaya sun cika wajen. Wash, baby daɗi. Ah, ki ƙara min wayyo daɗi. Ash, daɗin ki ya min yawa, zai kashe ni. Wash, ash, ki da sauri. Gaba ɗaya Bash ya gama rikicewa saboda wani kalar sha da Jamsi take wa kulkinsa, kamar ta samu alewa haka take tanɗe shi. Ki bani na ci, ash, wash, ah baby, wash daɗi, ah, kar ki bari daɗi ga ah wash.
Tebul ɗin cikin ofis ɗin Jamsi ta dafa ta juyo mai ɗuwawunta, aikuwa da sauri ya tashi ya tura kulkinsa cikin durinta. Ya fara kai mata wata irin harka kamar ba gobe. Gaba ɗaya su Rufi ma an dilmiye kogin daɗi, ta manta da wani tsoro da take ji gaba ɗaya. Kafafunsa ya buɗe mata inda kulkinsa yake kallon sama, sai nishi yake yana fitar da wani ruwa mai yauƙi. Wandon jikinta ta ƙarasa cirewa ta hau kan tebul ɗin, wajen ya zama suna fesin juna. Matsowa ta yi sosai yadda zai ji daɗin cinta, ta buɗe mai ƙafafu. Bakinsa ya kafa a wajen ya fara mata wani irin ci na harshe. Yana yi yana murza kan nononta, aikuwa nan da nan ta rikice mai. Wash, daɗi, ah, kar ka bari, ah, malam, daɗi, ash, gaba ɗaya ta kasa magana. Tashi ya saita burarsa zuwa cikin durinta, aikuwa yana caka mata ita, sai da wutar kansu ta ɗauke gaba ɗaya shi da ita, saboda wani irin magana ɗisin daɗi da ya kai musu ziyara cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya fara aika mata da wani kalar ci. Nishi kawai suke gaba ɗaya sun gama rikicewa saboda tsananin daɗi, banda gurnani ba abin da yake yi. Alhaji, dama wata magana ce ke tafe da ni. To Allah ya sa dai lafiya, Alhaji Mamman. A lafiya lau, alhamdulillah. Dama dai akan yaran wajenmu ne. Shi ɗan waje na Umar ne na yi wa maganar aure, tunda dai an gama karatu kuma har an samu aiki. Shi ne na ce yanzu ya maganar aure, ya samu yarinyar da yake so ko kuwa? To shi ne yake shaida min shi dai ba yarinyar da ta yi mai sai 'yar wajenka, ma'ana Rufaida. A'a, to masha Allah. Abu ya yi kyau wallahi, gara a dinga ɗauka a nan gida, ba gida bai koshi ba a kai wa dawa. To amma sun yi magana ne da ita maman nawa? Gaskiya ba su ba, don na tambaye shi ya ce ba su yi ba. Hasali ma rabon da ya ganta wajen shekara 2 kenan, tun wancan hutun da ta je mana a nan ya ganta kuma ya ji ta yi mai. Allah sarki Umaru bawan Allah, ai shi kenan ba komai. A iya sani na mama na ba ta da wani tsayayyen saurayi, kuma na san za ta amince da shi 100%. Masha Allah, wallahi na ji daɗi sosai Alhaji Habib, saboda ban yi zaton za ka amince ba. Haba dai mamma, me zai sa na ki amincewa? Ai Umaru ni ma ɗana ne, ni mai iya zuwa wani wajen ne na neman masa aure, ballantana a gidana ma yake son auren. Ai wannan abin ya sa ni farin ciki fiye da tunaninka. To Allah ya yi mana jagora, ya haɗa mana kansu, ya kuma tabbatar mana da alkhairi. Amin ya Allah, dama kuma babban burina naga ta gama makaranta na yi mata aure ta ci gaba a gidan mijinta. Idan yana da ra'ayi, saboda yanzu duniya ta lalace. Yara ƙanana ne yanzu suke zinace-zinace. Abin ba daɗin ji wallahi. Ai abin sai a hankali, Allah dai ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, amma abin sai addu'a kawai. Allah dai ya kyauta ya kuma tsare mana zuri'a da al'ummar musulmi baki ɗaya. Bayan wata 2 su Jidda an yi exam an gama lafiya alhamdulillah, don haka yanzu hutu ake yi ba makaranta. Kwata-kwata ba sa samun haɗuwa da anti, sau 2 kawai suka haɗu da ita tun da aka yi hutun, don haka gaba ɗaya sun sa damuwa a cikin zuciyarsu har rama sai da zita yi. Sabida yadda suke tsananin buƙatar momis ɗinsu gaba ɗaya walwalarsu ta kau. Gashi ba su taɓa ƙoƙarin biya wa junansu buƙata ba, hasali ma ba sa sha'awar junansu, kowa mominsa yake sha'awa. Wai kuwa kin kula da yaran nan kamar ba sa cikin walwala, ba kamar da ba, gaba ɗaya yanzu sun fara canza ɗabi'arsu. Sai su yi ta shigewa ɗaki su yi shiru, ko idan suna magana da sun ga mutum sai su yi shiru kamar marasa gaskiya. Ashe ba ni kaɗai ba ce na kula da haka. Ɗazu ma ina jin su suna ta magana ƙasa-ƙasa, amma dai mu rabu da su idan ta yi tsami maji. Su gama ɓoye-ɓoyen nasu. Jamsi, ina cikin tashin hankali, ban san yadda zan yi ba. Ke da Allah ba na son hauka, ke fa daɗi na da ke da zarar kin ji wani ɗan ƙaramin abu duk sai ya biya tayar miki da hankali. To yanzu kuma me ya faru? Ba za ki gane ba ne wallahi. Na rasa yadda zan ɓullo wa al'amarin nan. Baba ya ba da ni. Amma kamar ya kenan, ban gane ya ba da ke ba, sadaka ko me? Ke fa komai ɗaukar shi kike da wasa, wallahi maganar gaskiya nake faɗa miki, ya ba da ni. To ya ba da ke kuma a ina kenan? Wani ne ɗan abokinsa wai ya gani yana so. Shi ne fa baban shi ya zo wajen baba suka yi magana, shi kuma ya ce ya bashi. To fa ni ƴar nan wata sabuwa in ji ‘yan caca. Lallai ki ce wani zai ɗebi ragowa. Ban gane ba me kike nufi da zai ɗebi ragowa? Kin ga kwantar da hankalinki, ba wani abu nake nufi ba. Kawai dai magana ne. To yanzu me kike so na yi miki? Jamsi, na lura ɗaukar lamarin nan kike da wasa, wallahi da gaske nake faɗa miki. Na ma rasa yadda zan yi da raina saboda damuwa.
To wai me a ciki ne? Daga cewa an bayar da ke shikenan sai ki tashi hankalinki gaba ɗaya. Ina aure za ku yi ku raya sunna, ba shikenan ba? Jamsi kenan, ba za ki gane ba. Yanzu yana maganar da mun yi kandi za a yi bikin. To sai mai kuma, ba sai kawai mu raƙashe ba? Dama an daɗe ba a yi biki na je ba, bare kuma wannan bikin namu ne. Har yanzu dai kin kasa gane abin da nake nufi Jamsi, na rasa budurci na a wajen wani daban, sannan kike tunanin zan je wajen wani a matsayin budurwa ko me? To to to, ai yanzu na fahimci inda kika nufa. To yanzu ya kike so ai kenan? Budurcin naki zan dawo miki da shi ko me? A'a Jamsi, ban gane ba me kike nufi? Ke ce fa da kanki kika sa ni a hanyar da na rasa sa, sannan kike min wannan maganar? To yanzu tun da ni ce na saka ki a hanyar da kika rasa shi, sai in sa ki a hanyar da zaki dawo da shi ko? Amma gaskiya idan kika min haka baki min adalci ba Jamsi. Kar fa ki manta, kin ga malama ya isa haka to. Sai me a rasa budurcin? Ko an faɗa miki su mazan da samartakarsu suke zuwa ne? Ki shirya sai a je asibiti su yi miki ɗinki shikenan. Jamsi, duk yadda aka kai ga yin ɗinki sai an gane. Domin nan halittar Allah ce, ko an yi sai ya gane, kawai dai ki kawo wata shawarar ba wannan ba. Ok, to ki ce mai faɗe aka miki shikenan, kin ga bakin mu kanin kafar mu. Faɗe kuma Jamsi, ta ya har za a min faɗe iyayena ba su sani ba? Gaskiya wannan shawarar ba ta yi ba, a canza wata. To ai shikenan tunda ba ta miki ba. Sai ki tsara abin da za ki faɗa a angon naki. Ni yanzu ina da wajen zuwa, akwai saurayina da muka yi alkawarin haɗuwa da shi. Don haka bye. Tafa take tana waƙoƙinta hankali kwance, sai juya mazaunai take, duk inda ta wuce sai a bi ta da kallo, don kamar da gayya take karkaɗa musu ɗuwawunan su gani. Ka san Allah Habu, ba ni da burin da ya wuce na ganna a tsakiyar ɗuwawun yarinyar can ina buga mata gwatso. Saboda duk inda ka ga mace mai manyan mazaunai daɗin ci ne da su kamar me. Ai ni kaina na samu dama sai na sha ruwan durinta. Kuma 'yar banza ko rigar nono ba ta sawa, haka za ka ga tana tafe suna rangaji, wannan ya bugi wannan, daga gani za su yi daɗin tsotsa. Ku fa daɗina da ku kenan, duk inda kuka zauna sai kun nuna zalamar ku, ba ku da wani zance da ya wuce na yadda za a ci duri, ku kenan magana ɗaya ko gajiya ba kwa yi. Malam me naka a ciki? Kai idan baka buƙatar duri to mu muna buƙata. Kuma da kake maganar zancen mu kenan, idan ba mu yi maganar duri ba, maganar uwar me kake so mu? Ai ban ce kar ku yi ba, amma ai abin yayi yawa, zance ɗaya kullum yadda za ku ci duri. To wai ita bura don me aka yi ta ne? Don ta samu dure mai ruwa ta lime a ciki ta ta iyo, shine magana malam. To Allah ya shirye ku, amma wannan ba rayuwa ba ce. To a ramma mun ji, sai a bar mu haka nan. Kai ko ma dai kai mata maza ne, ko kuma baka da sha'awa gaba ɗaya. Wannan kuma ko kuka sani. Duk zancen da su Habu suke a majalisar Indo na jin su tana daga bayansu a laɓe. Alƙur'an tun da Habu ya ce yana so ya sha nono na zan bashi. Har da durin ma, amma gaskiya ba zan ba Ila ba tun da shi bura zai bani, kuma ni gaskiya tsoronta nake saboda da zafi. Tashi ta yi ta nufi gida da sauri, ta hau tunanin yadda za ta ba wa Habu nono da duri. Inna, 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 wani kam Indo sai yaushe zaki hankali ne? Kullum ƙara girma kike amma shiriri take ƙaruwa take. Wannan wani irin kira ne sai ka ce zan gudu daga gida? To inna tun da na shigo fa nake kiran ki na ji shiru, kuma na ga baba baya nan bare na ce kuna. Muna ina kuma uwar surutu? A'a ni fa inna ba wani abu zan ce ba, kuna hira zan ce dama. Na ji maza wuce ki ajiye min, ki zo ki je wajen niƙa, kuma dai kin ga magariba ta kawo kai, saura ki je ki zauna ko ki kama shiriri ta dama kin saba. Kai inna yanzu fa kika ce ina girma sannan ki ce ina shiririta, ai dai na daina yanzu na zama budurwa. Wuce ki bani waje uwar surutu, maza ki dawo kin ji yarinyar kirki. Haka ta tafi wajen niƙan tana tafe sai waƙa take ciki da nuna zallar yarintarta. Tunowa ta da alƙawarin da Bala mai niƙa ya yi mata ne ya sa ta fara sauri haɗi da gudu-gudu. Tana ƙarasa wajen mutum biyu ta tarar sun riga ta zuwa, don haka ta zauna gefe ba tare da ta kalle su ba. Dama kuma wannan halin Indo ne kasancewarta mara kamun kai, amma ba kowa take kulawa ba. Tunda ta zo wajen Bala mai niƙa yake ta sauri ya sallami yaran saboda ya samu ya gwada sa'arsa a kanta ko za a dace. Yauwa Bala mai niƙa, ni ma ganawa, don Allah ka yi sauri don inna ta ce kar na daɗe. Kuma na ce ba zan daɗe ba tunda yanzu na fara zama budurwa ina jin maganar innata. Yau kin fara zama budurwa, ai na gani, amma kin manta na ce zan nuna miki mangwaro, kuma ke ma kin ce kina son cin ayaba, ko kin fasa? A'a wallahi ban fasa ba, ina so. Amma inna ta ce kan na daɗe, ka yi sauri ka ɗauko min sai na tafi ina ci a hanya.
Ta faɗa tana ɗaura buhun niƙan da aka gama. Shikenan, taso mu je na baki sai ki tafi ko? Yauwa mu je, ta faɗa tana bin bayan Bala mai niƙa. Cikin ɗakin da yake kwana ya shiga yana faɗin, shigo ki karɓa kin ji. Ciki ta shige ba tare da tana tunanin wani abu ba. Ku tara a shirinmu na gaba, za mu ci gaba da wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Secondary School. Shalele ce ta wallafa. Barka da zuwa taskar Hausa Novels domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.